Yana ɗaya daga cikin aqidar Ahlus Sunna wal Jama'a yarda da ceto. Har ma Imam Shafi a Imam Zahabi ya littafi mai suna Ithbatu Shafa'a ya kawo hadisai mutawatirai da suke tabbatar da cewa manzon Allah zai ceto, Allah zai ceto, salihan bayi za su ceto. Sheikh Lawan Abubakar da masallacin Triumph ya yi magana akan ceto. A cikin jawabinsa ya martani ga wasu daga cikin sufaye waɗanda suke cewa duk wanda yake ɗariƙar su shine zai shiga aljanna, duk wanda baya cikin ɗariƙar su ko da an ce shiga aljanna sai sun yi zanga-zanga an hana su shiga aljanna. Waɗannan jawabai na Sheikh Lawan Abubakar sun biyo bayan kace na ce da ya taso game da waƙar Wa Zai Baka Bayan Annabi wacce 'yan fina-finan Hausa suka shaharata. To amma gabanin mu sanya muku jawaban Sheikh Lawan Abubakar ga wani jawabi game da gidauniyar mu ta marayu.
A tsakanin shekaran jiya da jiya mun rabawa da marayu, iyayen marayu da masu ƙaramin ƙarfi tsakanin wato shinkafa, taliya, masara, gero, siga, mun raba musu da kayayyakin da sun kai na kimanin naira 200,000. Sai dai mu samu damar gabatar da wani shiri na musamman wanda za mu saka muku yadda ta wakana yayin wannan rabo ba, sai yanzu muka samu dama sannan muka ainihin wato ko saka muku wannan bidiyo. Mun yi wannan rabo ne tsakanin wato daga shekaran jiya da muka yi rabo ga maza, jiya da daddare muka yi da sallar isha'i, bayan isha'i ne muka yi rabo ga iyayen marayu mata.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah, ma ba'd. Kamar da kuke gani nan wani rabo ne kuma muka yi na musamman inda za mu bawa wato tsakanin marayu, iyayen marayu mata da masu ƙaramin ƙarfi. Zamu raba musu abinci, za mu ba da taliya katan guda guda da shinkafa kwano hurhuɗu ga ta nan. Amin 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 amin. To kamar da kuke gani za mu raba musu yanzu, sai dai gabanin haka ko iyayen marayu da masu ƙaramin ƙarfi duka muna muku nasiha dan Allah kada a je a saida, saboda waccan shekarar mun yi rabo mai ƙwari, muka gwaggwabar rabo da Ramadan, sai muka ji labari masallacin Juma'a na nan Yamadawa, muka ji labari liman ya yi huɗu baya ambaci cewa an yi rabon abinci a nan, mata suna tsallaka daga nan yankin Ɗorayi suna shiga can yankin suna siyarwa, domin in suka siya a nan za mu ji labari. To dan Allah a ji tsoron Allah a ci a gida, kada a saude da ke banga alamun a nan waɗanda tun da dama sai da muka tace ko muka zaɓo.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa usalli wa usallimu ala nabiyyina Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan kaso da kuke gani shi ma wani kasan ne akai, zamu iya cewa wani batch din ne. A yau ɗin nan mun sake yin wani kasan inda muka kashe kuɗi kimanin naira 100,000, ɗari muka lissafa ko? Mun kashe kimanin naira 100,000, ɗari, naira 100,000 da naira nawa? Da naira 800. Kamar da kuke gani nan lissafin kaya ne na naira 68,000 aka siya. Za a ƙara rabawa mutane nawa? Mutane 10. Duka waɗannan mabukata ne waɗanda suke cikin tsananin buƙata, maga ya cancanta a basu musamman saboda magidanta ne. Gashi nan sun samu taliya guda goma goma da wani nau'i na shinkafa, gashi nan aka rarraba musu. Muna fatan alkhairi. Sannan a ɗazu akwai wasu da muka duba yanayin da suke ciki, muka je muka raba musu, wato muka sai kaya na tsakanin shinkafa da taliya da siga na kimanin naira 30,000 da nawa ne ma aka 32 da biyu dai, 32. To shine aka haɗa su ma aka raba musu aka gida. Ba mu samu damar ɗaukar nasu ba, musamman da ke mun bi su gida gida ne ba kuma a guri guda suke ba. To alhamdulillahi jumlar abin da muka kashe a yau kaɗai mun kashe kuɗi kimanin naira 100,000. Wannan fa iya abin da ya samu kenan.
Banda waɗanda mun manta, domin akwai waɗanda suke za su yi mana ƙorafi mu ga sun cancanci a taimaka musu, mu musu wannan lissafin ma mun manta da shi. Kuma insha Allah in Allah kai mu gobe, akwai wasu lokacin da aka yi wancan kaso an samu wani abu na ha'inci na wasu ya shigo ciki, an ba wasu pass ba su samu ba, sun zo daga baya ga pass a hannunsu ba su samu ba. Wasu kuma ba su da pass sun shiga, ba mu san me ya faru ba dai aka samu wannan. To wala Allah gobe insha Allah wannan adadin za mu yi ƙoƙari za mu ba su nasu kasan. Wannan duk daga cikin tallafin da kuke bayarwa a wannan gidauniya ta Alfurqanul Huda TV, muna muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hasana wa qina azaban nar. Ya Ubangiji, waɗanda suka ba da wannan tallafi Allah ka tallafa musu. Ya Allah ka haskaka kabarinsu, ka yalwata arzikinsu, ka albarkaci zuriyarsu da dukiyarsu. Ya Allah ka tsare dukiyarsu daga asara da barayi. Ya Allah, kamar yadda suka tallafa waɗannan bayi, Allah ka tallafa musu. Mataye da ke wajen nan waɗanda mazajen suka rasu, Allah ka ji kansu ka gafarta musu. Waɗanda kuma yanayi ne na rayuwa, Allah ka ba su mafita. Allah ya saka wa waɗanda suka yi wannan gidauniya da alkhairi. Duk wanda ya
Masu son ci gaba da tallafawa marayu da masu ƙaramin ƙarfi ta ƙarƙashin wannan gidauniya tamu mai albarka suna iya saka tallafinsu a cikin wannan asusu. Asusu na farko shine First Bank, a suna account na Abubakar Zubairu, lambobin su ne 2019 25 44 12. Sai kuma asusun mu na Jaiz Bank, shi ma sunansa Abubakar Zubairu, ga lambobin nan kamar haka 000 43 23 691. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu dacewa duniya da lahira, ya sa da mu da ku mu yi tarayya a cikin ladan, ya zame mana sanadin shiga aljanna. Ba tare ɓata lokaci ba, yanzu kuma bari mu gabatar muku da jawabin Sheikh Lawan Abubakar, Allah ya ƙara masa lafiya.
Hum wala yadurruhum wa yaquluna haula'i shufa'auna inda Allah. Suna bautawa abin da ba Allah ba, baya ce cutar da su, baya iya amfanar da su. Amma abin da yasa suke bauta masa, rudar su aka yi aka ce za a cece su a wajen Allah. An gane ko? To kaga irin wannan ceto na kafiri wanda aka ruɗe shi a duniya aka ce yi duk abin da kaga dama, in an je lahira za mu tsaya ma, to wannan ceton ƙarya ne, babu shi ma kwata-kwata, babu shi. Da haka idan ka ji Allah ya ce ba ceto, to irin wannan ceton yake korewa. An gane ko? Shine Allah madaukakin sarki ce wala tanfa'u shafa'atu wa fama lahum min shafi'in wala sadiqin hamim. Kafirai ma ba su da maceci asali, ba su da wani aboki mai nuna musu ƙauna a ranar lahira wanda ba zai shiga ta tasu ko zai daka ta tasu. An gane ko? A wata ayar Allah ya ce fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, ceton ma ci su ceto ma su asali ba zai amfane su banda su a ciki. To wannan nau'in ceto na farko kenan. Nau'in ceto na biyu shine ceton da za a yi wa mumini amma kuma ba da izinin Allah ba. To shi ma wannan ceton babu shi. Ko kai mai imani ne amma kake jin cewa wane zai cece ka ko Allah bai yarda ba, to ƙarya kake. Domin ba a ceto aslan a filin tashin alkiyama sai da izinin Allah. Shine ya ce man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni wala tanfa'u shafa'atu illa liman azina lah. Ba ma a ceto sai Allah ya izini. Wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di ay ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. Ceto na uku shine ceton da za a yi wa mumini amma da izinin Allah. To wannan ceto kam akwai shi. Shine wanda da yawan ayoyin da suka tabbatar da ceto suke magana akai, da yawan hadisan da suka tabbatar da ceto suke magana akai. Akwai nau'i na huɗu na ceto wanda Qur'ani bai faɗe shi ba, hadisi ne ya faɗe shi. Shine ceton kafiri ba daga wuta ba, ba daga fitar da shi daga wuta zuwa aljanna ba, a fitar da shi daga wani aji na wuta a dawo da shi wani ajin. To wannan da nassin hadisi cikin Sahih Bukhari, hadisin Abdullahi dan Abbas ya tabbata. Manzon Allah ne kuma kadai yake da wannan ceton, duk annabawa ma ba su da shi. Kuma shi ma zai yi shi ne ga mutum ɗaya tak, shine Abu Talib baffansa, saboda ƙaunar da ya nuna masa amma bai imani da shi ba. Abdullahi dan Abbas zai ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana, ya ce a ranar lahira zai ga baffansa Abu Talib a tsakiyar wuta, sai ya koka wa Allah, ya ce ya Allah, baffa na gashi a tsakiyar wuta, yayi min kaza na soyayya, yayi min kaza na ƙauna, yayi min kaza na ƙauna, amma bai yi imani da ni ba. Sai Allah ya ce to ai ni kuma na yi alƙawarin kafiri ba zai shiga aljanna ta ba. To sai Allah madaukakin sarki yayi izini, sai ya ce da annabi fito da shi daga tsakiyar, kawo shi gefe. Sai a aje shi a gefe, sai ya zama wuta ta kama shi iya idan sawunsa ne kadai. Abdullahi dan Abu zai ce manzo Allah ya ce duk da idan sawunsa wuta kadai za ta kama, Amma idan ka kasa kunne a kwakwalwarsa zaka ji tana tafasa kamar tukunya ta ɗauko tausa. Wannan ceton nau'insa annabi kaɗai yake da shi, kuma mutum ɗaya za a yi wa. Da haka duk ayoyin da suka yi magana akan ceto yana da buƙatar mutum ya sa ido sosai da kyau. In korewa ne ya gane wani irin nau'in ceto suke korewa, in kuma tabbatarwa ne shin wani irin nau'in ceto suke tabbatarwa da wani sharaɗi. Sharaɗi na farko, ya Allah ya yarda da wanda za a ceta, sannan ya izini ga wanda zai yi ceton. Domin ka gane ceton lahira ba irin belin duniya ba ne. Belin duniya ne in 'yan sanda suka kama mutum sai ka san shi kake tsaya masa, ko ba haka ba? In baka san shi ba fa ba ka tsaya masa. Ta wani bafulatani ya je kallon shari'a a kotu. Bayan an gama shari'a, shari'ar ta bashi ce, sai aka ce ana bin wani 30,000. Sai alkali ya ce wa zai tsaya mai? To duk mutane ba wanda ya san shi. Ya ce to in ba wanda ya tsaya masa za mu kai shi kotu, za mu kai shi kurkuku. Da shi kuma bafulatani bai san ma'anar kalmar me ake nufi da tsaya masa din ba. Sai ce kai, amma kaɗa akwai mugu, yanzu kawai ku tsaya masa, akan ku tsaya masa za ku bari a kai shi kurkuku. Sai ce ranka ya daɗe, na tsaya mai. Sai ya tashi ya tsaya. Sai aka ce to fa Jauro, abin da ake nufi da ka tsaya masa za ka biya 30,000 sai a sake shi. Ya ce 30,000? Ya ce to na zauna mai. Haka a tafi a je a ɗaure shi. To kaga ceton duniya ba ka yi sai ka san mutum. Shi yasa yake da sharuɗa, sai wanda ya san ka, sai wanda yake shi kansa ko ya san kan sai an san ba zai gudu ba, sai ya kai level kaza na aiki, sai ya ba da takaddun gidansa, sai sarki mai sanda ta ɗaya, sai kaza sai kaza. To amma ceton lahira ba haka ba ne. Yaso da dama a lahira zaka ceci mutum baka ma san shi ba, asali ma ba ku yi zamani ba. Ka'idar shine shi Allah yana so a cece shi saboda kusakuransa da yayi da kaɗan ne zunubinsa ya haura ladansa. Kai kuma da za a baka ceton, kai kuma kana da lada, amma Allah yana so ya ƙara maka daraja a aljanna. Da shine sai Allah ya kowa daga cikin biyin rahama da jin kai. Shi wanda za a ceta an ji kansa, a je a ceto shi. Shi wanda zai yi ceton an ji kansa, an ƙara masa matsayi. Da haka sau da dama za a ce da wani ɗan zamanin annabi kaza, je kaka ceto wani ɗan zamanin annabi kaza, ko zamani ba ku haɗa ba. An gane ko? Da haka sharaɗin shi wanda za a ceta Allah ne ya nuna maka, kai wanda za ka yi ceton Allah ne ya maka izini. Kaga wannan ya bambanta da ceto irin na duniya, sai wanda ka sani, sai wanda kuka saba, sai kaza sai kaza. To da wannan zaka gane da yawa daga cikin musulmi ma a yau wasu ba su fahimci me ake nufi da ceto ba kata kata. Dan wani ya taƙaice ceto a ƙungiyarsa, in kai ba ɗan ƙungiyarsa ba ne ba za a cece ka ba. Kaga shi kaidin ceton sai da sanayya, sanayya kuma ta ƙungiya. Da haka ya ƙayyade wa kansa ceto wanda ba na Allah ba ne da cewa sai ƙungiyarsu. Tunda in ba ku manta ba, a yan kwanakin baya an taɓa samun wani kasa yana ta zagayawa a gari. Wani yana cewa in dai kai ɗan ɗariƙa Shehu wane ne, to ko baka sallah sai ka shiga aljanna, dan Shehu zai saka. In kwa baka ɗariƙar wane, ko kad ƙamata salati ne kai ƙarshen sallah, to in ma za a saka aljanna sai sun yi zanga-zanga. To dan Allah mutumin da yake faɗar wannan magana ya ma san Allah kuwa? Ya san ina aka fito ina aka dosa? Ai ko zanga-zanga kaga ana yi, wasu daga cikin shugabanni akewa. Ai kura ma ta san gidan mai babban sanda. Akwai shugaban da ba a yi masa zanga-zanga. Ku tambayi tarihin Saddam Hussein lokacin da yake Iraki. Ai Saddam namiji ne, Saddam din ne. Mun san kalmar Saddam me take nufi? Zaki. Ai zakin ne da gaske. Mun yi karatu da wani bakurde a Sudan, dan Iraki ne, yake ba mu labari. Yace Saddam Hussein wata rana wucewa ya taɓa yi ta wata unguwa, yaga an yaga fastarsa. Fastarsa kawai suka yaga, sai da aka baje unguwar gaba ɗaya, baje ta aka, ba wai ginin fa aka baje ba, da mutanen aka baje kaf. Shi yasa tsawon zaman Saddam a Iraki babu zanga-zanga. Ka karanta tarihin fara zanga-zanga, sai da aka kashe Saddam. To ko mai mulki in kaga ane masa zanga-zanga, to dan alallaba ne. Irin waɗannan a ƙasashen Larabawa akwai su da yawa, masu mulkin da ba a yi musu zanga-zanga. Mu ma nan da an yi, yanzu wargi muka samu muke sakar shi. Yanzu wai 'yan Shi'a suna ta zanga-zanga a Abuja, wai akan fasfot fa na tafiya na malamin su, wai an riƙe fasfot ɗinsa.
Amma suna ta zanga-zanga, ana harbe wasu, ana buge wasu akan fasfot. Yadda ka san tikitin shiga aljanna. Sun san kansu waɗannan? Shi da gaske malamin masoyinsu ne? Ayan masoyinka ne ba fasfot ba, ko gidanka aka ƙwace sai ka ce a bar shi a zauna lafiya. Amma fasfot ɗin banza, fasfot ɗin tafiya a kansa kawai 'ya'yan mutane su yi ta salwanta saboda ba 'ya'yanka ba ne? Kuma ba za ka tsawatar musu ka ce su daina ba? Kuma hukuma ƙarya ce? Hukuma ba ƙarya ba ce, hukuma gaskiya ce. Su da haka shugabanni da yawa a da mu kanmu a ƙasar Hausa, Bawa Jangwarzo, an yi Bawa Jangwarzo. Kun san tarihin Bawa Jangwarzo? Wani sarki ne da aka yi a ƙasar Hausa, saboda ƙarfin mulki zakara baya cara a unguwarsa. Yanzu da zaka siyo zakara daga wani waje yana ta kukuruku, da ka shigo yankin Bawa Jangwarzo ya daina, saboda tsabar isa da mazantaka. Jarumin sarki ne shi, duk a gabansa maza mata ne, ba namiji a gaban Bawa Jangwarzo, shi kaɗai ne namiji. Yadda aka gane Bawa Jangwarzo ya mutu, da ya mutu kukan zakara aka ji a gefen gidansa. Yarsa ta ce duk yadda aka yi a duba baba ba lafiya, domin yana shiga wani ɗaki ya wuridinsa na tsafi. Kun ga dai buzu, kun san buzu ai ko ba da duma ba, buzu, buzu. To buzu Bawa Jangwarzo da ya mutu inda yake sallah buzu tara ya fasa da goshinsa. Amma ba sallah Allah bace ba, sallar tsafi ce. An ce ya taɓa cike rijiya tab da dutse ɗaiɗai, yana rabbana atina fid dunya, baya ƙarasa fil akhirah. Rabbana atina fid dunya, sai ya ɗau dutse ya jefa, kuma Allah ya bashi duniya. Allah ya bashi duniya. Yakan tuɓe tsirara haihuwar uwarsa, ya ɗau dutsen niƙa ya ɗora a kai, tankwashe ƙafa, ya kwana 40 ba ci ba sha, kawai yana wuridin Allah ya bashi duniya. To a wannan lokacin babu wani namiji da yake zanga-zanga a ƙasar Hausa, ba a zanga-zanga. To amma yanzu Bature ne ya lalata mu, ya cuce mu, ya kawo mana demokradiyya, sai a ce kowa ma yana da yanci. Alhalin shi a ƙasarsa ba a yi masa wannan zanga-zanga, ba a yi masa wannan iskancin. Su ma in an yi tankwara mutane suke yi. Kuma su ko za su yi zanga-zanga za ka ga ba irin tamu za su yi ba ta mahaukata, saboda suna da hankali, suna da ilimi. Dan iskanci ko na mai ilimi ne da bambanci da na jahili. Ko kashi ka gani akan hanya, da na jahili da na mai ilimi ana bambanta, idan baka sani ba. Kashi. Dan da kaga kashi ya kalli gabas, ka san jahili ne yayi, dan bai san yadda ake tsugunan kashi ba ma. To ko zanga-zanga za a yi a ƙasashen Turawa, ba za ka ga suna zanga-zanga suna kakkarya kayansu ba, suna ƙwaƙƙona gidajensu. Amma talakan Najeriya ne za ka ga yana karya kayansa da kansa, yana haƙewa, yana tonewa, yana ai za a yi sabo. Da kuɗin wa? Da kuɗinka. Ka ba su damar su sata. In ka bar titin ka ya zauna lafiya, ba su da hujjar da za su saci kuɗi su ce titi za su yi ma. Amma ka fasa titin ka, su kuma sai su zo ka ba su dama. To yanzu za mu sake titi tunda sun fasa a zanga-zanga, za mu sake dandojin hanya tunda sun fasa a zanga-zanga, kuma rayuwa ba za ta yi ba sai da danjojin. Da haka in danjan ma ₦10 ce, sai su ƙara zero biyu, sai ta zama 10,000. Shikenan. Waye ba su dama? Saboda me? Jahilcinka, baka san kanka ba. To da haka dai Allah subhanahu wata'ala ya yi mana tsarurrukan da in muka bi su za mu zauna lafiya kuma rayuwarmu za ta yi kyau. Ceto yana da matuƙar amfani. Amfaninsa na farko shine girmamawa da Allah zai wa bayi muminai don ya ƙara nuna matsayinsu da darajarsu a filin tashin alkiyama. Amfaninsa na biyu kuma tausaya wasu daga cikin bayi waɗanda su kuma ladansu bai kai ba su shiga aljanna ta farar ɗaya, sai Allah ya ce aje a ceto wani, aje a fito da wani, aje a fito da wani.
A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala mana gamdakatar ya ba mu
Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.